Ko kun san yadda muke dafa tsimin Nafisa Aji wanda muka ambace shi daga buhu sai tukunya? Na ce ko kun san yadda muke dafawa? Idan ba ku sani ba, ku zo in nuna muku. Na farko za mu zo da tsimin mu na gari, ma'ana wanda yake haɗe da su goron tula da kayan yaji da kayan saukan ni'ima gabaki ɗaya. Sai mu zo da shi a gari kamar yadda kuke gani. Sai mu farke bakin ledar shi, kun gan shi nan duka an haɗa mai su geran mata, su hakkin daka, idan zakara, duk wani abin da mace ta sani ana haɗa wanda yake sauko da ni'ima a cikin shi. Goron tula, ɗan ƙuma su duka da wani sassaƙe-sassaƙe masu maganin sanyi da maganin zafi gabaki ɗayansu ne aka haɗa a nan. Abin da ba a saka a nan ba kawai bazar ƙwaila ce da dabino ba mu saka ba, amma duk wani icce, duk wani kalar icce wanda yake gyara mace mun saka shi a nan gurin. Ana nan sai mu ɗora wuta ko kuma mu kunna wuta, mu ɗora ruwa kan tukunya ya kasance yana tafarfasa kamar yadda kuke gani. Sai mu kawo wannan gari na tsimin Nafisu, sai mu zuba shi cikin ruwa kamar yadda kuke gani. Mu tabbatar da mun daddanna shi, mun motsa shi gabaki ɗaya, saboda mi kayayyakin sun riga da sun yawa, dole sai an motsa shi da ruwa ya shiga jikinsa. Kafin ka ce mi mun waiwayo shi kafin ya fara tafasa, kun gani har ya fara canzawa, goron tula har ya fara narkewa, ya fara yauƙi kamar mi abin sai wanda ya gani da idanuwansa. Wannan fa bai kai ga tafasa ba. Kafin ka ce mi to mun riga da mun tace shi, mun manta ba mu nuna muku ba, mun riga da mun tace shi bayan ya riga da ya gama tafarfasa. Bayan mun riga da mun tace wanda ya kwanta can ƙasa ƙasa, to zafi zai yo sama da shi ya fiddo shi. Sai mu zo da rariyar mu mai kyau, sai mu riƙa tace. Ku ga dan Allah yanda yake yauƙi, ku gani yadda yake yauƙi. Bayan nan sai mu kawo markaɗaɗɗen dabinon mu. Wannan dabino ne isasshe muka dafa shi, ba mun dafa shi kuma muka markaɗa shi, muka yi blending ɗin shi muka zuba. Sai mu kawo bazar ƙwailan mu yar madaidaiciya sai mu zuba, amma dabino ya fi yawa fa a nan fa. Sai mu kawo ɗan siga ɗan madaidaici shi ma sai mu zuba a ciki. Sai mu tabbatar da mun bar shi ya fara tafarfasa ko kuma kafin ya tafasa, domin kuwa bayan mun riga da mun motsa shi akwai wasu abubuwa a jikin bazar ƙwaila da 'yan hakukuwa da dabinon da bai ida markaɗuwa ba. To shi ma sai mu zo mu da rariyar mu wadda take mai kyau, domin ko wannan ba zai iya tace mana ba. Kun gani zai iya komawa, shi yasa sai muke ajiye shi. Sai mu zo da rariya. Idan muka zo da rariya sai mu tabbatar da mun bi a hankali duk wani ɗan datti datti wanda yake jikin wannan bazar ƙwaila da kuma sauran dabino wanda bai ida markaɗuwa ba. To wannan rariya ita ce za ta cire mana shi gabaki ɗaya. Za ku ga an cire shi, kun gani. To a haka a haka za mu dinga yi, ana ta yi, ana ta maimaitawa har sai ta kai ga ta riga da ruwan ya fara saki, ma'ana wannan yauƙin na goron tula ya dawo, kaga ta ƙara danƙo, danƙon bazar ƙwaila ya shigo, danƙon dabino ya shigo. Kuma za mu ci gaba da sa mata wuta kamar yadda kuke gani, sai mun tabbatar da ta riga yauƙinta ya kawo yauƙi tana kumfa. To a nan ne za mu ɗauko dabinon mu na gwangwani. Dabino ne wannan na gwangwani wanda yake tatacce, zuma ce, dabino ne zalla ba komai. Sai mu ƙara zuba shi a ciki domin ƙarin ni'ima da kuma ƙarin yin danƙo. Kun gani, ku gani yadda take jawuwa take yauƙi. Ku gani natural ne, ba wani chemical a ciki kamar yadda kuke gani. Saboda haka haka ne muke dafa muku tsimin mu daga buhu sai tukunya. Kun ga yadda muke tsara shi ba tare da cikin wahala ba, kuma kowa zai iya yin irin wannan in har yana buƙata. Idan kuma kuna buƙatar ganin yadda ake harhaɗa magunguna na Islamic chemist na maza da na mata da na ƙananan yara, za ku iya tafiya cikin YouTube channel ɗin mu gashi nan mai suna Adrakana TV. Ni Adrakana ina godiya.